Al'umma a ƙasar Ecuador na kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa. Shugabannin ƙasashen gabashi da kudancin Afirka sun buƙaci da a shata makomar yaƙin da 'yan tawayen M23 ke gwabzawa a gabacin Congo. Jagoran ƙwatar 'yancin ƙasar Namibia Sam Nujoma ya rasu. Al'umma a ƙasar Ecuador na kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa a wannan Lahadi a cikin wani yanayi na matsin tattalin arziki da taɓarɓarewar tsaro. Akwai da 'yan takara 15 da ke buƙatar ɗarewa a kan madafun ikon wannan ƙasa mai fama da rikice-rikice. Sai dai kuma masu sharhi na ganin fafatawar za ta fi zafi ne tsakanin shugaban ƙasar mai barin gado Daniel Noboa da kuma wato ɗa ga hamshakin attajiri mai sana'ar ayaba da abokiyar hamayyarsa ta jam'iyyar 'yan adawa Luisa Gonzalez mai shekaru 47 da ke neman zama mace ta farko da za a zaɓa a matsayin shugaban ƙasar. Shugabannin ƙasashen gabashi da kudancin Afirka sun buƙaci da a shata makomar yaƙin da 'yan tawayen M23 ke yi da dakarun gwamnati a gabashin Congo nan da wasu kwanaki. A babban taron kolin su na jiya a birnin Dar es Salaam na ƙasar Kenya, shugabannin sun buƙaci hafsoshin sojojin ƙasashen ƙungiyar SADC da kuma AAC da su zanta a cikin kwanaki 5 masu zuwa domin samar da alƙiblar da za a bi na tsagaita buɗe wuta nan take ba tare da wani sharaɗi ba. A karon farko dai shugaba Kagame da takwaransa Tshisekedi na Congo sun halarci taron na sasanci wanda tsohon shugaban ƙasar Kenya Uhuru Kenyatta ke shiga tsakani. Ita dai Kinshasa na yi wa Kigali kallon cewa ita ce ke mara wa 'yan tawayen M23 baya da makamai a ci gaba da tayar da ƙayar bayan da take yi har ma ta karɓe iko da birnin Goma, zarge-zargen da Kigalin ta sha musantawa. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Gwamnatin ƙasar Gini Bissau ta haramta wasu tsaffin jami'anta da take kallo a matsayin 'yan adawa ficewa daga ƙasar bayan da aka tuhume su da aikata laifukan cin hanci da rashawa. Ma'aikatar cikin gidan Biso ta sanar da hakan, inda ta ce za ta gudanar da wani ƙwaƙƙwaran bincike game da tuhume-tuhumen da ake wa mutanen. Masu aiko da rahotanni sun ce zarge-zargen na cin hanci da rashawa dai baya rasa nasaba, wato baya rasa nasaba da wata takaddamar ce da take addabar jam'iyyar PTG ta cikin gida, jam'iyyar da kuma yanzu hakan ke fuskantar ƙalubale a gabanin ƙarshen wa'adin shugaban ƙasar Mbalo. Tsohon shugaban ƙasar Namibia Sam Nujoma da ake yi wa kallo jagoran ƙwatar 'yancin ƙasar daga 'yan mulkin mallaka ya rasu. Da sanyin wannan safiyar ne dai shugaban Golon Bumba na Namibiyan ya sanar da mutuwar shugaban, tare da kwatanta marigayin Nujoma a matsayin wani sadauki wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen ganin Namibia ta ɗore da kuma ci gaba tare da ɗora al'ummarta akan madogara mai kyau. Mai shekaru 95 a duniya, Nujoma ya riƙe ƙasar ne bayan yaƙin ƙwatar 'yanci daga shekarar 1990 zuwa shekarar 2005. Kana ya yi fafutukar ganin ƙasar ta fita daga ƙarƙashin mulkin Turawan wato Jamus kafin daga bisani ta koma wani ɓangare na Afirka ta Kudu. To ma sauraro, ƙarshen labaran duniyar kenan. Yanzu kuma lokaci yayi da zan haɗa ku da Salihu Adamu Usman domin ya kawo mana sharhunan bayan labarai na wannan safiya. Ai sauraro lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
Masu sauraro, Salihu Adamu Usman ne ke fatan kun wayi gari lafiya daga nan sashin Hausa na DW. A cikin shirin namu na safiyar nan za ku ji cewa Najeriya ta fara dawo da 'yan gudun hijirar ƙasar da suka samu mafaka a Chadi, abin da mutanen ke cewa ya daɗaɗa musu rai.
Mun wahala ba 'yan uwa, yanzu Allah ya sa sanadiyar gwamnan Borno mun dawo gida shekara 10 da muka bar inda muke. Yau Allah ya sa mun dawo lafiya.
A jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ta sanar da aniyar magance matsalar ruwan sha a yankin Damagaran, to sai dai Damagarawan na cewa a sanya ido kan kuɗin da aka zuba a aikin.
Amma fa aka zuba abi baya, saboda duka ai ba a samu na kirki. Wancan ma in suka zuba abin lalace ke a hanya. Ka je an fara kuma ba a ida ba.
Shugabannin ƙasashen Afirka kuwa sun buƙaci tsagaita wuta ne nan take a yaƙin da ake yi a DRC. Muna kuma tafi da sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar Afirka. To bari mu faro shirin daga batun 'yan gudun hijira a Najeriya. Gwamnatin Najeriya tare da ta jihar Borno sun fara aikin dawo da 'yan gudun hijira da suka tsere rikicin Boko Haram zuwa ƙasar Chadi. Matakin ya biyo bayan bayyana buƙatar hakan ne da 'yan gudun hijirar suka yi. Daga Maiduguri ga rahoton Al'amin Suleiman Muhammad.
An dai ɗauki tsawon lokaci ana ta ƙoƙarin ganin yadda za a dawo da dubban 'yan gudun hijirar Najeriya waɗanda suka tserewa rikicin Boko Haram zuwa ƙasashen Chadi da Kamaru da ma jamhuriyar Nijar, amma sai a wannan lokacin ne aka samu damar fara dawo da su gida. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum da ministan kula da harkokin jin kai su ne suka jagoranci tawagar domin fara aikin dawo da 'yan gudun hijirar wanda yawancinsu 'yan jihar Borno ne. Yanzu haka dai akwai mutane 1,768 daga cikin mutane 7,790 da aka fara dawo da su gida Najeriya bayan kwashe sama da shekaru 10 suna gudun hijira a ƙasar Chadi. Wasu daga cikin waɗanda Allah ya nufa za su dawo gida su sake gamuwa da iyalansu sun ce sun yi murna da dawowarsu gida. Malam Bukar Gambo, ɗaya daga cikin waɗanda suka samu dawowar ne, ya ce sun wahala, amma yanzu dai sauƙi ya zo musu tunda sun dawo gida.
Mun wahala ba 'yan uwa, yanzu Allah ya sa sanadiyar gwamnan Borno mun dawo gida. Kowa na cikinmu yana godiya. In Allah ya yarda, wannan abin da ya yi mana ba za mu taɓa mantawa da shi ba. Shekara 10 da muka bar inda muke, yau Allah ya sa mun dawo lafiya.
Shi kuma Madu Muhammad ya ce ba su da abin da za su faɗa illa su yi godiya ga gwamnati da ta yi sanadiyar dawowar su gida.
Alhamdulillah, godiya ga Allah kuma godiya ga gwamnatin jihar Borno, ya je ya dawo da mu gida lafiya kalau bayan tsawon shekara 10 da muka yi gudun hijira zuwa garin Chadi. Alhamdulillah, mun gode Allah, mun gode a hukumominmu na jihar Borno.
To sai dai yayin da wasu ke zargin cewa an tilasta waɗannan 'yan gudun hijira ne dawowa gida, gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya ce sam babu tilasti, bisa raɗin kansu ne suka nemi dawowa gida.
It's not by force. We came here and we signed.
Ya ce ba tursasa su muka yi ba, su ne suka zaɓi dawowa gida, mu kuma muka zo muka sanya hannu kan yarjejeniya ta fahimtar juna tsakanin gwamnatin Najeriya da takwararta ta ƙasar Chadi ƙarƙashin jagorancin mai girma ministan kula da harkokin jin ƙai na Najeriya da gwamnan lardin Lag wanda shine yake wakiltar ƙasar Chadi. A nan babban manufarmu ita ce mu tsara yadda za mu mayar da waɗannan 'yan gudun hijira gida.
Facilitate the return.
Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum kamar Kwamar Inuwa Musa sun ce akwai buƙatar a kula da waɗannan mutane da suka dawo gida kafin su tsaya da kafafunsu.
Ya kamata ba wai a dawo da su gida shine an magance matsalar ba. In aka dawo da su gida, suna kuma buƙatar tallafi ba. Kafin su samu hankali ya kwanta, su natsu, su san halin da suke ciki, kowa ya farfaɗo da harkar da ya saba yi dama kafin wannan rikici ya kore shi.
Ƙungiyoyin da ke aikin jin kai dai sun ce matakin zai taimaka gaya wajen sake haɗa 'yan uwa da iyalansu bayan kwashe tsawon lokaci ba sa tare. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To idan muka nufi birnin Shehu, hukumomi a jihar Sokoto da ke Najeriya sun fara wani aikin rigakafin dabbobi a wani mataki na daƙile bazuwar cutar harbin daji ta dabbobin wacce ake kira da anthrax. Matakin da yana zuwa ne bayan da gwamnatin Najeriya ta sanar da bullar cutar a jihar Zamfara da ke maƙwabtaka da Sokoton. Ga dai ƙarin bayanin da wakilinmu na jihar ta Sokoto Muawiya Abubakar Sadiq ya aiko mana.
Bayyanar ɓullar cutar ta anthrax mai kisa da hallaka dabbobi a jihar Zamfara ya matsa ƙaimi tare da jan hankali ga hukumomi a jihar Sokoto akan su gudanar da aikin rigakafi ga dabbobi, shanu, tumaki da awaki, musamman a yankuna masu maƙwabtaka da jihar Zamfara. Ko da yake duk dai ƙoƙarin jin ta bakin ma'aikatar lafiyar dabbobi da kiwon kifi ta jihar Sokoto, hakan bai samu ba, domin wani jami'i ya ce an hana su magana da manema labarai. Amma ga Dr. Mubarak Muhammad Bello, wani ƙwararren likitan dabbobi da suka saba jagorantar rigakafin, ya yi ƙarin bayani.
Hukumomi suna ƙoƙarin ganin cewa sun yi rigakafi na ita wannan cuta, wanda akwai tsari na gudanar da rigakafi a dukkanin ƙananan hukumomi, musamman ma waɗanda ya Ita jiha ta Zamfara. Wannan rigakafin akan yi shi ga awaki da tumaki da shanu, kuma duk dabbar da aka yi ma wannan rigakafin za ta samu kariya ga wannan cuta na shekara ɗaya.
Masana lafiyar dabbobi sun bayyana cutar ta anthrax da cuta mai matuƙar haɗari ga dabbobi da kuma mutane da ke kisa cikin 'yan daƙiƙoƙi 2 idan ta kama dabba, kuma daɗewarta ga dabba bai wuce kwana 1 ko 2 kafin ta yi ajalinta. Muhammadu Bello wani makiyayi ne da ke zirga-zirga da dabbobi akan iyakokin jihar Sokoto.
Jin matakin da gwamnati take son ta ɗauka akan rigakafin rashin lahiyan dabbobi, to muna fatan mu ma dai nan inda muke yankin Illela Gwadabawa, Allah sa dai mu ma ya kawo a wajenmu, don dai mafi akasari dabbobi na makiyaya suna rashin lahiya da har dai suna mutuwa.
A wani mataki na ƙoƙarin ganin an daƙile cutar ta anthrax, gwamnatin Najeriya ta aike wa da jihar Sokoto katon 8,000 na rigakafin cutar. Bello Aliyu Gotomo shine babban sakatare na ƙungiyar Miyetti Allah ta Najeriya. Ya bayyana irin abin da suke yi don ganin an yi rigakafi ga dabbobin makiyaya.
Su ba da haɗin kai ga kula da lafiyar dabbobi. Kowace jiha yanzu ana ƙoƙari, inda ma babu ma'aikatar dabbobi kamar yadda aka ƙirƙiro ta a national, suna ƙirƙirowa. So ana ba harkar dabbobi muhimmanci domin arziki ne na ƙasa, na jama'a, ɓangaren da ake samar da aikin yi, kuma mutanenmu suna goyon baya. Muna ta sanar da su, muna wayar su da kai.
Tuni dai wani ƙwararre akan lafiyar dabbobi daga Jami'ar Usmanu Danfodiyo ta Sokoto, Farfesa Bello Shehu Malami, ya bayyana fa'idar rigakafin.
Idan cutar ta auku, insha Allahu jikin shi mutum ko dabba ko tsiri zai iya tsayuwa da kansa ya yaƙi wannan cuta har cewa ba ta yi ma jikin wannan dabba ko mutum ko tsiri illa ba. Shine unhwanin yin rigakafi ko a cikin mutane ko a cikin dabbobi ko a cikin tsiri.
Yanzu dai ana kira ga sauran jihohin arewa maso yamma na Najeriya da a taru a mara baya domin a ga an daƙile cutar ta anthrax mai kisan dabbobi. Muawiya Abubakar Sadiq, DW Hausa, daga Sokoto a Najeriya.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar ta sanar da aniyar magance matsalar ruwan sha da ta zama ƙarfen kafa a yankin Damagaram, inda ta yi alkawarin saka biliyan 80 na sefa don yin bankwana da wannan matsalar, kamar yadda ministan albarkatun ruwa na ƙasar ya sanar a baya-bayan nan. Daga Damagaram, wakilinmu Larwana Malam Hami ya aiko mana da martanin al'ummar birnin kan wannan mataki.
Hakikan a yayin irin fitowar nan da jerin ministocin gwamnatin ƙasar ke yi a kafar akwatin talabijin ɗin ƙasar ne ministan haƙo da ruwa da kyautata muhalli Kanar Abdullahi Mai Zama ya bayyana wannan aniya wacce a yanzu ke ci gaba da samun ra'ayoyin jama'ar yankin kamar haka.
A matsayina na cikakken Badamagare gaba da baya, mun ma Allah godiya mahaliccinmu. An Allah bai kawo lokaci, sai mu jira lokaci, Allah kamu lokacin ai.
Ba gani can baya an zuba kuɗi sama da miliyar 80 ɗin haƙa bata cimma ruwa ba.
Yo ai tahiyar ba ɗaya bace malam, magana ce ɗaya.
Amma fa aka zuba abi baya, saboda duka ai ba a samu na kirki. Wancan ma in suka zuba abin lalace ke a hanya. Ka je an fara kuma ba a ida ba.
To sai dai a shekarun baya wannan daɗaɗɗiyar matsala ta ruwan sha gwamnatocin da suka gabata sun yi iya bakin nasu ƙoƙari da wasu talakawan ke ganin ba a bi hanyoyin da suka dace ba.
Shato ne suka yi kaɗan. Duk irin ruwan da zai zo in baka da makayi na zuba wahala za ka yi. Wannan ne kawai ya kamata a yi tunani. Ciwon inda yake ba a zuwa inda yake. A kullum kuɗin da ake samuwa amma ake lale su a banza. Irija 1000 za a yi inda babu gurin da za a ajiye ruwa ya kwanye wuni, ana cikin matsala ko da yaushe.
Cibiyar ruwa tana jihar Damagaram. Ni kaina nan da nake ma magana, lokacin da za a kawo Soraz, ni na ga forage inda Faransai suka yi a 1958, ice ya fito har ya done shi, shinuwa suka zo GPS aka gano shi. A yanzu haka shine babbar cibiyar ruwan da take ba Soraz ruwa, ake tace mai fetur. Duka al'amarin niyya ce.
To amma kamar yadda 'yan magana ke cewa ba kirin kirin ba ta yi mai, a cewar Aishatu Lawali ta haɗakar ƙungiyoyin matan ƙasa ta CONGAFEN.
Ƙurji kenan ya samu mawarka da aka ce an zuba miliyar 80, in an so aiki a yi aiki. Talaka ma ya samu ruwan sha. Muke zatowa mun zuba ido muna gani muna jira.
Zancen rashin ruwan wannan ba yau ba, mu tun da aka aihe mu ma haka ne. Wannan abu ya ci a ce ya huce. Kowane gwamnati ya zo ya kwaɗi nashi ya huce. To wannan ya kasance dai na ƙarshe ne, miliyar 80 ko daga Libya za a kawo ruwan nan ya zo shi.
Game da matakin gwamnatin ƙasar na magance matsalar ruwan sha a yankin na Damagaram, a cewar masana irin su Dr. Mamad Ibrahim daga Jami'ar Damagaram.
Gari girma yake, na ƙara gaifa gari girma yake. Kenan kan mu zamna ha aje lokacin da abin ya zama matsala ha a koma irin zaman da. Lissafin da muka kamata a ce an yi kayan aiki ya zan ma'aikata da za su wannan aikata abin ƙwararri ne, kamar kamfanin da za a ba haƙo abin sana'ar su ce, shi ministan ya tsare a yi aiki mai inganci.
Wannan yunkuri dai da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta yi, a cewar mazauna yankin na Damagaram, na a jerin matakan da suke jira tun ba yau ba. Larwana Malam Hammi, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To kuna sauraron sharhunan bayan labarai ne daga nan DW Hausa. Muna gayyatar ku zuwa babban shafinmu na intanet dw.com/hausa domin sauraron mu kai tsaye har ma da karanta labarai da muke wallafa muku lokaci zuwa lokaci. Ni ne Salihu Adamu Usman. To idan muka je ga rikicin Congo, taron kolin shugabannin Afirka da ya gudana jiya Asabar a ƙasar Tanzania domin shawo kan rikicin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ya yi kiran a tsagaita wuta nan take ba tare da wani sharaɗi ba. Taron ya buƙaci shugabannin rundunar tsaro na ƙasashen ƙungiyar ƙasashen kudancin Afirka SADC da na ƙungiyar ƙasashen gabashin Afirka EAC su gaggauta haɗuwa nan da kwanaki 5 domin bayar da shawarwari na matakan gaggawa da za a ɗauka don tabbatar da ɗorewar tsagaita wuta. Abdullahi Tanko Bala ya duba mana batun, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Taron kolin wanda ya gudana a birnin Dar es Salaam na ƙasar Tanzania ya haɗa kan shugabanni takwas na ƙungiyar ci gaban ƙasashen gabashin Afirka EAC da kuma shugabannin ƙasashe 16 na kudancin Afirka. Shugaban Rwanda Paul Kagame, wanda ake zargin gwamnatinsa da marawa 'yan tawayen M23 baya, da takwaransa na Congo Felix Tshisekedi su ma sun halarci taron. Paul Kagame ya bayyana zauren taron yayin da Tshisekedi ya bi taron ta bidiyo a kafar sadarwar intanet. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto, wanda kuma ke riƙe da shugabancin karɓa-karɓa na ƙungiyar ƙasashen cigaban gabashin Afirka EAC, ya buƙaci dukkan masu ruwa da tsaki a rikicin su tsagaita wuta. Ya ce musamman ƙungiyar M23 ta dakatar da kutsen da take yi, sannan su ma sojojin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo su dakatar da martanin da suke mayarwa.
The recent escalation of hostilities in Goma
Ya ce kamarin tashin hankalin da ke faruwa a Goma da sauran wuraren da ke kewaye da yankin matashiya ce na mummunan halin da ake ciki yanzu haka, kuma maslaha ta bai ɗaya ta hanyar tattaunawa ita ce kaɗai za ta kawo mafita. A saboda haka a yau mun haɗa kai domin jaddada kira ga dukkan waɗanda ke cikin wannan rikici su gaggauta tsagaita wuta su kuma ɗauki managartan matakai da tattaunawa domin maido da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
to facilitate a negotiated solution will offer relief.
Tun dai bayan da ƙungiyar M23 ta sake bullowa a shekarar 2021, tattaunawa da ƙasashen Angola da Kenya suka kaddamar ba su yi nasara ba. Haka ma yunkuri da dama da aka yi a baya na tsagaita wuta sun durƙushe. Sai dai a wannan karan shugaban Kenya William Ruto ya ce lokaci yayi da za a dakatar da wannan faɗan.
The time for action is now. The lives of millions depend
Ya ce yanzu lokaci ne na ɗaukar mataki. Rayuwar miliyoyin mutane ta dogara ne akan ƙoƙarinmu na samo bakin zaren warware wannan sarƙaƙiya da shawo kan ƙalubalen ta hikima da hangen nesa. Tsarkake zukata da tausayawa ga miliyoyin mutanen da aka jefa rayuwarsu da makomarsu cikin halin rashin tabbas.
the millions whose lives and livelihoods have been plunged into uncertainty.
A nasa ɓangaren da yake tsokaci, shugaban ƙasar Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ya yi bayani yana mai cewa.
I thus challenge all of us to approach the agenda before us with openness,
Ya ce ina ƙalubalantar dukkaninmu mu tunkari wannan batu da yake gabanmu da gaskiya da sanin ya kamata da kuma ƙuduri mai ƙarfi na samun zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar mu Afirka.
building a lasting peace for our mother Africa.
Rwanda dai ta musanta cewa sojojinta suna taimakawa ƙungiyar 'yan tawayen M23. Rikicin da ya samo asali ne bisa damuwar da Rwanda ta nuna cewa sojojin Congo sun ƙyale 'yan tawayen FDLR waɗanda ke adawa da gwamnatin Kagame suna cin karensu babu babbaka a gabashin Congo. Kagame ya kuma zargi Tshisekedi da kau da kai daga wariyar da ake nuna 'yan kabilar Tutsi na Congo. Wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a bara ya ce Rwanda na dakarun soji kusan 4,000 a cikin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, kuma tana amfana daga fasakorin ɗimbin albarkatun zinare da Allah ya hore wa ƙasar. Taron kolin shugabannin na Afirka dai ya zo a daidai lokacin da rahotanni ke cewa ƙungiyar M23 na dab da shiga garin Kavumu da ke kudancin Kivu, wanda ke da filin jirgin sama, Wanda kuma ke da matuƙar muhimmanci ga sojojin Congo. Akwai kuma rahotannin da ke cewa ana cikin firgici a birnin Bukavu, cibiyar wata gunduma, kuma mutane na rufe kantuna suna neman ficewa domin tsira da rayukansu.
To a gaida Abdullahi Tanko Bala da wannan rahoton. Ƙasar Afirka ta Kudu kuwa ta mayar da martani da kakkausan lafazi game da zarge-zargen gwamnatin Amurka na ƙwace wuraren noman da fararen fatar ƙasar suka mallaka, bayan da ta kafa sabuwar dokar da ke shirin dawowa baƙaƙen fatar ƙasar filayen noma. Gwamnatin ta ce zargin da Amurka